Wasu ƙasashe, ciki har da Indiya, sun nuna alamun jinkirta amincewa da karɓar wasu jakadun Najeriya da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa kwanan nan. Rahotanni sun ce hakan na da alaƙa da wasu ƙa'idojin diflomasiyya da ke sa wasu ƙasashe su guji karɓar jakadu daga gwamnatocin da wa'adinsu bai wuce kusan shekaru 2 kafin ya ƙare ba. Jaridar Punch ta rawaito cewa majiyoyi daga fadar shugaban ƙasa da kuma ma'aikatar harkokin waje sun bayyana cewa Indiya ta nuna rashin sha'awa kan karɓar jakada Muhammad Dahiru, wanda aka tura ya wakilci Najeriya a birnin New Delhi. Rahotannin sun kuma nuna cewa wasu ƙasashe na iya ɗaukar irin wannan mataki saboda suna kallon cewa wa'adin farko na gwamnatin Tinubu na iya ƙarewa nan da ƙasa da shekara guda. Haka kuma, an rawaito cewa wasu ƙasashe ka iya jinkirta bayar da amincewarsu har sai sun yi nazari kan halin siyasar ƙasar da kuma tsawon lokacin da jakadan zai iya yi a muƙaminsa. Sai dai kawo yanzu, rahotanni sun nuna cewa ƙasashe biyu ne kawai suka bayar da amincewa, wato Burtaniya da Faransa, yayin da makomar sauran jakadun ke nan a rataye. Masana harkokin diflomasiyya sun ce jinkirin naɗa jakadun tun da wuri na ɗaya daga cikin dalilan da suka haifar da wannan matsala, domin yawanci ƙasashe sun fi son jakadu su yi aƙalla shekaru 2 zuwa 3 a muƙaminsu. A cewarsu, idan jakadun suka fara aiki a ƙarshen shekarar 2026, wasu daga cikinsu na iya samun 'yan watanni kaɗan kafin zaɓen shugaban ƙasa na 2027. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.